To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da ke faruwa ko suka faru ko kuma hasashen waɗanda za su faru a nan gaba, inda muke shigo da 'yan siyasa da kuma masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Ni ne naku Umar 'Yan Gombe da na saba jara gama shirin. To yau a cikin shirin za mu kalli barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ga yiwuwar kai hari ko kawo hari a nan ƙasar bisa wani zargin da aka yi na yi wa kisa, wato Kiristoci kisan kiyashi ko ƙare dangi a Najeriya, har ma ƙasar Amurka ɗin ta sanya Najeriya a jerin ƙasashe masu manyan matsala, wato ƙasar da babu 'yancin gudanar da wani addini. To baya ga haka kuma za mu duba sauran batutuwa da suka shafi na siyasa, a baya ga matakan da ake ganin ya kamata gwamnati ta ɗauka, sai kuma wato a batun siyasa ɗin wanda za mu shiga ma har jihar Kano idan lokaci ya kai mu. To a yau domin tattaunawa akan wannan maudu'i kuma mun gayyaci matashin ɗan siyasa a kuma ɗan jam'iyya mai ci ne na APC, wato Honorable Abba Aliyu Abba, wanda za mu duba wannan maudu'i tare da shi. To Honorable Aliyu, barka da shigowa.
Barka dai, ranka daɗe.
To ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
To badalla.
Sannu sannu.
Ina ga mu fara da batun wannan barazana wacce ta cika ko'ina, wato ta karaɗe lungu da saƙo na ƙasar har ma da wajen Najeriya, ana ta tofa albarkacin baki akan shin me yasa Amurka ke son ta yaƙi Najeriya. Shin wannan zargi da aka yi zargi mara tushe wanda Ko yaro ƙarami aka gaya masa a Najeriya Kiristoci kaɗai ke rasa rayukansu, ba lalle zai yadda ba, balle kuma a ce wai wata ƙasa musamman ta yadda da zargin da kawai wani ya kai ya faɗa mata. Shin ko dai akwai wata manufa ce kafin mu kai ga watakila matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka? Ba wata manufa ba ce na Amurka da ke son ta yaƙi Najeriya?
To, ba zan fara da gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani dama na halarci wannan maudu'i na wannan mako. Alal hakika an ka kalla wannan hayaniya ko kuma wannan abubuwa da suke faruwa a tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka, to ita a kullum dai Amurka ba ta shiga wani abu da yake kawo zaman lafiya. Duk wani abu da aka ta intervening a ciki, abu ne wanda take da interest a ciki. Idan ka duba ƙasa tamu Najeriya, Allah ya mata arziki bila adadin, musamman ma arziki na ma'adanai na ƙasa. So da a using wani abu ne wanda dai distracting ɗinmu. Me zai distracting ɗinmu? Za a yi amfani da abubuwa misali kamar na addini, tunda an yi a baya mun gaggani, ba su cimma haƙansu ba, ko me ake nufi?
Cimma ruwa ba.
Eh, ba su cimma ruwa ba. So yanzu kuma sun yi amfani da wannan abu na addini wanda kuma sun san maybe zai yi tasiri. Amma batun wai a ce ana kashe Kiristoci a ko ana hana su yin Addinin su, wannan ba gaskiya ba ne.
addini.
Amma ka ce mun ana samun matsala na kabilanci wanda bai shafi addini ba.
Wannan kuma ba laifin ɓangare guda
Wannan kuma ba laifin ɓangare ba ne. Fulani ne misali da za a iya cewa ko da kabilu a kan gona ne da kuma shanu da sauransu makiyaya. Amma in batun kisa ne, mu 'yan arewa ai za mu yi magana. Kusan kullum muna fuskantar barazana, musamman Zamfara, Kebbi, Kaduna, wanda dai zan ce yayi sauƙi da su Zamfara nan, Sokoto da sauransu. Bandits kullum mu ake kashewa, an tare a hanya, an sace, an nemi ransom, an yi waye. Amma batun wai a ce wai ana hana wasu addini, wannan batu ne wanda ba shi da tushe ma, balanta ne makama za mu ci.
Kuma coci-coci ma ko a arewa ai suna na rututu.
Ga su nan, muna da abokanai Kiristoci.
Balle ka koma batun kudancin Najeriya.
Balantana kudanci, muna abota da su, mu gaisa, mu ci abinci da su, mu yi kasuwanci da su, mu yi koma me ya kamata da su. So batun wai a ce an hana su addini, ba wanda zai hana wani addini, tunda duk dai abu ɗaya muke bauta ma. In kana ganin addini na ya ma, zaka zo addini na ka zo. In addinin ka ya mun in ji, zan zo. Ba zan takura ma ba dan kana addinin Christianity in ce lallai sai ka shiga addini na.
Yanzu kana ga Trump dai kamar ko Amurka din ma tana bukatan dai ta kutsa Najeriya ne don ta kwashi tattalin arziki?
Wannan shine kawai ajandan. An yi amfani da wannan abun ne kawai don a samu rabuwan kai tsakaninmu. So ni jan hankali ko kira da dan yi, kar a yi amfani da wani dan advantage a distracting din wanda ni da kai ko da su Kiristocin da suke ikirari sun san ba gaskiya ba ne.
Kowa ba zai
Eh, sun san ba gaskiya ba ne.
To amma wani mataki kake ganin don hankali ko mu ce hankula sun tashi kuma ra'ayoyi sun rabu, zaka ji ana ta ba da shawarwari, wasu su ce a yi yaƙin ma in za a yi, ko da yake asali ma wasu na canza asalin ma'anar cewa Trump zai kawo wa Najeriya hari, kuma abin da ko embassy din America din ta faɗa cewa ba hari aka ce za a kawo ba, a'a, za a zo a yaƙi ko Boko Haram ko 'yan bindiga wanda suke kashe Kiristoci. Sai dai kawai kila fahimtar tasu ba Kiristoci kaɗai ake kashewa ba, amma idan wannan ne za a ce ba matsala ko.
Eh, to gaskiya ni bana goyon bayan a ce Amurka ta ɗauko sojojinta ta musu wani sansani a kamar basement.
Eh, ke a Najeriya.
Wannan ba alheri ba ne gaskiya. In dai America za ta ɗauko sojojinta ta kasu ƙasanmu Najeriya da sunan wai za ta ba ta basement wai ko su dinga yin wani abu da sauransu, so abu ne wanda yake da manufa, wanda suna cin wannan manufar tasu za su tattara ina su koma. So kira dai da za mu yi ga shugabanninmu, musamman ma shi shugaban ƙasanmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wannan abin ya kamata ya zamto mai izina ko kuma babban barazana ga shugabancin shi da sauransu. Duk da yana yi kuma muna gani, mun dan ga canji na fannin tsaro da sauransu sosai, ƙara zaƙi dantsi, ya ƙara sanin me yake ciki a wannan shugabancin nasa da yake yi mai albarka.
Wasu na ganin kamar shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ruwansa da ƙasar Amurka, duk kusan abubuwan da yake a Turai ne. Watakila wannan kishi ya sa Amurka ke ganin bari su jawo hankalin Najeriya da irin wannan barazana, ko hankalin shugaban ƙasa zai koma Amurka, ko rashin lafiya ko harkar tattalin arziki duk zai tafi ko France ko Ingila.
To wayannan ƙasashe da shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Tinubu yake zuwa, yana ganin is okay for him. Wannan sun fi gamsar da shi A kan ya ɗau kafa ya tafi America, tunda wannan American dai da zuwan ta rashin zuwan ta ba wai shiga aljanna ba ne da za a dinga danganta shi da lallai sai mutum ya je ko bai je ba.
Za a ce zuwa America kaman wani ko in ka ce ma za ka hana shi zuwa Saudiya zai fi gamsuwa sama da ka hana shi zuwa America.
Wannan ya danganta kana neman mafita ko ɗauki. So ina ga tun da ka ga bai je ba, ba ma neman wani mafita ne ko kuma wani buƙata a wajensu, shi sa ina ga baya zuwa da sauransu.
An ga wani ci gaba da aka ga ƙasar China da ma ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tana sun ce suna bayan Najeriya akan wannan abin nan. Abin da kawai ake jira a gani, watakila Rasha ma ta ce tana goyon bayan Najeriya, kuma an kusa ga hakan, saboda an ce ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma a ƙasar China wadda take babbar kawa ga Rasha, to watakila ma Amurka ba ta iya, Najeriya ba ta iya tabuwa kenan ko da ma an yi niyan a kawo harin.
To muna fatan mu ga duk sun ba mu wannan gudunmawa. Ma misali sun san abu ne wanda za a yi shi ne bisa son zuciya, ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ko abu mai manufa ko wanda zai yi tasiri ko wanda zai amfani mu 'yan Najeriya da al'ummar da ke cikin Najeriya. Sai dai kawai a kawo wani sentiment da zai distracting din ko tunanin mu. So akwai most of mutanen mu wasu na jahiltan abun, musamman ma in ka je ka ringa ga yadda ake tweeting a Twitter da sauransu, wanda maganganun gaskiya is getting out of hand da sauransu, baya shi da ma'ana da sauransu, saboda maganganu ne kawai a suke fitowa daga bakin wayanda ba su da ma ko jiran irin wannan abin suke yi, sai su kara su ce kaza, su ce kaza da sauransu, wanda muna musu kira da babban murya akan su san me za su dinga faɗa, kuma duk abin da mutum zai ya faɗi abu tsakaninsa da Allah, abin da ya san ya kamata da sauransu, tunda ni da su duk mun san abin da shi wannan shugaba Donald Trump yake faɗa ba gaskiya ba ne, yana faɗar ra'ayin shi ne ko son zuciyar shi da sauransu. Sannan shi pastan da ya ɗauki kafa ko ya tattaki ɗan jihar Plateau ya je ya lay musu complain akan ana kashe su, so ya kamata a ce in har zai faɗa irin wannan maganganu, to ya san wani irin magana ma zai je ya faɗa, amma ya san abin da ya je faɗa abu ne wanda ba gaskiya ba. Kuma in wannan harin fa za a kawo, ni da shi ɗin duk muna Najeriya ko da Kiristocin, so za a yi kowa ma za ta shafa, so ba wani.
Kuma Amurka ba ta da marariyar da za ta tankaɗe ta ce ga musulmi, ga inda ba musulmi.
Ba inda ba musulmi ba. So kawai abu ne wanda ni na ɗauke shi a matsayin kamar labarin kanzon kurege a yanda na ɗauki ni labarin kenan gaskiya.
Gaskiya ne. To bari mu je ga batun, naga ana ta cece kuce akan babban taron jam'iyyar PDP da za ta yi, kotu ta hana, wata kotu ta ce a yi, ana ta rigima cikin gida da sauransu. A lokaci guda kuma ana ganin a shugaba Tinubu mutum ne wanda yake ƙoƙari ya haɗiye sauran jam'iyyu ko a yi musu ƙarfi da ƙarfa-ƙarfa su riƙa dawowa cikin jam'iyyar APC domin a yi abin da ake cewa one party system a Najeriya, a kashe adawa kwata-kwata. Wannan kana gaba zai jawo muku matsala na cece kuce ba, musamman ma daga ƙasashen ƙetare masu sa ido akan harkokin zaɓe, a ce kowa ya koma APC?
To wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Babban nasara ne za mu kira shi a jam'iyyance a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC. So duk wata jam'iyya ko opposition da ta ga sha'awa ko kuma ta ga wani yunkuri ko shugabanci, nagartan shugabanci a jam'iyyar APC, shine yake sa ko gwamna ko mataimakin gwamna ko dan majalisar jiha ko na tarayya ko kuma sanata ce shi ya canja wannan shawara ko tunani, zai da jam'iyya mai ci. Ba wanda yake takura musu, ba wanda ya matsa musu lamba. Kuma ina ga ba a hura ma gangar siyasa falantana a ce ko ana ganin a'a wani abu ne da sauransu. Tun kafin ma a hura gangar siyasan, kaga gwamnoni sama da biyu, uku zuwa huɗu na kudancin ma ƙasar nan, balantana da arewacin ƙasar nan, da muna sa ran Allah yadda kafin Disamban nan ma wasu daga arewacin ƙasar nan za su dawo. Ga sanatoci daga irin su Kaduna, irin su Kebbi da sauransu, sai decamping suke yi. Kawai kwarewa ne daga garta da kuma iya shugabanci.
Wannan nasara ce kake gani koko don ana magana ka ce ba wanda aka tilasta?
Ba wanda aka tilasta ba.
lokaci kuma ana ga kamar ana amfani da EFCC ne a riƙa tilastawa gwamnonin nan su da.
Ba maganan wani EFCC ko na abu da sauransu. Kawai salo ne da tsari da suka gani da iya shugabanci na shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yasa suke rugawa da gudu. In ka kula, rige-rige ma suke na dawa jam'iyyar tamu mai albarka.
To amma a arewa kace akwai tunani da ake nan shigowa, kamar wasu jihohi?
Suna nan da yawa, suna nan.
'Yan jam'iyyar adawa ne. Suna nan manya-manyan kifaye ne.
Na.
Sharks ne.
To amma mu kalli waɗannan manyan jam'iyyu biyu su ne mafi barazana ga gare ku, musamman a yadda ake shirye-shiryen tunkarar zaɓukan 2027. Wannan jam'iyya ta ADC da kuma wannan jam'iyyar PDP za su iya zama muku barazana sosai, amma kai ya kake kallon?
APC ai is a dead party, ai ta riga ta mutu.
ADC ne.
ADC ta riga ta mutu. Is a dead party. In ka kula, shi jagoran tafiyar ADC a Alhaji Atiku Abubakar ma har yanzu fa bai declare ma wani jam'iyya yake ba. Ya rasa ma ina zai shiga.
Sun nuna da yana cikin ADC.
Eh, ya nuna, amma ya declare mana. Yana jin tsoro ne, ya rasa ya shiga ne, a'a kare shiga ne, shiga ne, kare shiga ne.
Eh, ai kai lokaci bai yi ba Tukun yanzu ba, tunda ba a kada maganga siyasar ba.
So ya rasa ma ina ne way forward ɗinsa. To amma dai mun ga su irin su Rauf Aregbesola da su irin su Malam Nasiru El Rufai sun nuna alƙiblar su. To amma misali irin shark irin Alhaji Atiku Abubakar a siyasance, a ce an kasa samun direction din shi, ai kaga kaman akwai problems.
To yana dai shawarwari ne wataƙila da jama'arsa.
Ai duk wata shawara da zai ya kamata a ce yayi shawara kafin su irin Malam Nasiru, irin su Rauf Aregbesola sun riga sun yanke wannan shawara. A ce dawo, sai kuma mutane da yawa da suke tunanin ganin ƙaurewarsa ko na abu su yi amanna su biyo bayan shi.
Watakila yana ganin wannan dambarwa ta jam'iyyar PDP za ta iya zuwa ƙarshe bayan convention, don za a yi wannan convention 15 da 16 ga wannan wata na Nuwamba. Wasu kuma na ganin cewa daga wannan convention din ne PDP za ta mai da ƙarfinta ta yadda za ta iya tunkarar jam'iyyar taku ta APC.
Mun riga mun kashe a PDP, kuma ko da ma sun yi wannan convention din, mun riga mun kada zone din ticket din zuwa South South.
A su suka yi wannan, ai ba ku ba ko?
To mun riga duk dai wannan plans mu ne, mun riga mun.
Oh, to me ne dabarar hakan da za a kada tikitin nasu zuwa?
Wannan iya kwarewa ce ta iya siyasa. Wannan kwarewa ce ta iya siyasa.
To da ake zargin cewa akwai irin su Wike da wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP din da ke yi wa Tinubu aiki, kila da gaske ne kenan, daga cikin gida za a yi ita kitsa yadda ma jam'iyyar za ta faɗi.
Eh to, kusan ba zan ce haka ba, amma ita PDP ne kamar rashin iya shugabancinta da jagorancinta. An ka kula kamar shugabanninta da sauransu. Yanzu kamar misali irin su babanmu, tsohon gwamnan jihar Jigawa, Sule Lamido, irin aƙida wai a ce wai ya zo zai sai fom na shugabanci, wai an hana shi, sai da ya garzaya kotu. To ta ya kake tunanin PDP za ta gyaru?
A'a, wannan kuma strategy ne ai, na salo ne na jam'iyyu.
Mu muna kallon shi a rashin kwarewa ne a siyasance. In har za a ma irin su Baba Sule Lamido, in ni masoyin shi ne kuma ba zan ce a to ai ko zai ni ba zan yi ba, saboda kamar an ci mai fuska ne a siyasance da ya riƙe aƙida, bai yi opposition ba, bai yi wa wasu kuma wanda ake ganin ma sun yi opposition din, amma PDP is doing well to them, wanda mu duk tunanin mu ma ya kamata a ce inda ya yunkurin nan an mara mai bayani, amma mun ga suna ba Saminu Turaki, shi wai ko suna Kabiru Turaki, suna yin consensus ce sun sahale mai shugabancin jam'iyyar tasu ta
Kabiru Turaki. Alhali akwai wanda suke da buƙata.
Suke da buƙata kuma wanda idan muna ganin suka samu wannan gurbin za su iya kawo sauye-sauye da tsare-tsare. So ana ba wa irin wayannan, to ta ina za ka dinga ganin PDP za ta dawo yadda take? PDP ta sha ƙwaya.
To haka dai haka kace. To bari mu koma baya kaɗan, bayan naɗin sabon wannan shugaban hukumar zaɓe.
Na'am.
A ga kuma shirye-shirye da ya sanya a gaba na tunkarar zaɓen gwamnan jihar Anambra, shi ma dai a nan a cikin wannan wata ne da muka shiga duka, wanda kawo yanzu ana ganin cewa ma za akwai yiwuwar a tura jami'an tsaro da suka kai 45,000, wanda ba a taɓa tura adadin nan zuwa wata jiha ba. Sannan an ce har da su kwale-kwale da su abin nan buses da aka ɗauki haya don dai a ga yadda za a. To wasu na ganin cewa, amma ya ka kalli naɗin shi shugaban zaɓe, hukumar zaɓe, da kuma tunkarar wannan, kafin mu zo mu faɗi ƙalubalen da kuma zargin da ake yi na cewa APC tana shirin wato yin magudi ne ma ta ƙwace jihar?
To, na ɗaya abin da zan ce, zan yi magana ne akan shi shugaban hukumar zaɓe. Mutum ne mai nagarta, mai dattaku, mai kima, kuma wanda yake da tarihi, kuma an duba tarihin shi ne da ƙwarewarsa a shugabancin shi da sauransu da ya riƙe a fanni-fanni daban-daban, har shi shugaba Tinubu ya zakulo shi ya ba shi wannan ragama da sauransu. So muna fatan mu ga ƙwarewar shi da kuma hikimarsa da kuma jajircewan shi a wannan zaɓe da za a yi a Anambra Allah da mai zuwa. So mutum ne wanda yake da ƙwarewa, kuma in Allah yadda wannan zaɓen da za a yi, muna fatan mu 'yan jam'iyyar APC mai mulki Mu sami nasara.
ku samu nasara. To amma zargin da ake kila zai tabbata na cewa ake ana yunkurin a ƙwace jihar ce, don bata taba zama a hannun ita jam'iyyar APC ba a tarihinta na baya. A yanzu watakila tura waɗannan jami'an tsaro har 45,000, ana ga kamar akwai walakin goro a miya.
Kai ma ka ce zargi.
Eh, zargi.
Yau wato ba a tabbatar ba, kuma ai ba sabon abu ba ne irin wannan zarge-zargen a gurin abokan adawa ko hamayya a siyasance. So suna da damar da za su iya yin zargi a kan duk abin da suke da ganin ko ya dace ko bai dace ba. Amma mu muna ganin kai wannan jami'an tsaron abu ne mai kyau wanda zai taimaka a yi zaɓe cikin nagarta da kima da kwanciyar hankali, ba tare da an razanar da wani ba, ko an ce ma wannan kare fito, ko kuma a ce ma wacce kar ta fito ta yi zaɓe da sauransu. Zaɓe muke tunani, muke fata za a yi mai kima, mai darajar Allah, da wanda ma ba a taɓa yi ba a jihar Anambra.
To na'am, ana jita-jita ko zargin shi ma wannan, ko ana ganin akwai yiwuwar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo shi ma ita wannan jam'iyya ta APC. Kamar ku 'yan APC a jihar Kano, kuna maraba da irin wannan ci gaba idan ta tabbata zai dawo da?
Eh to, muna maraba da shigowar madugun ɗarikar Kwankwasiya in zai shigo, amma shi mutum ne wanda a kullum an zai shigo wajen ka sai ya duba abubuwa da dama, wanda in an zo har yin ma dialogue ko kuma yin analysis ko kuma an zo zuba ta a faifai, zai ce shi yake son abu mafi rinjaye da sauransu, wanda irin wannan abubuwan sun faru a baya mun gani, kamar jam'iyyar APC a PDP da ya yi a baya akan irin wannan abubuwa ne. Muna kira wannan abun a siyasance kamar son zuciya ne. Ba da kai kamar aka gina gidan nan ba, an gama linta, an gama komai da sauransu, kawai sai ka shigo ka ce to kai gaba ɗaya nan gurin kake so a baka. Kai ka san abu ne wanda ba zai yi ba.
Amma shi ke da gwamna mai ci a jihar, da a ce ma haka kawai zai shigo ne a kuke da gwamnatin jiha, kaga wannan za a ce dole ya yadda kuke so. Amma tun da shi ke da gwamna, kuma ba ma shi ba, kowane tsari ne, in kai ke da gwamna, kai ne kawai ke da rinjaye.
To amma kakka manta muna da wayanda suka fi ma gwamnan a jam'iyyar tamu ta APC. Muna da irin su Gawuna, muna da irin su Garo, muna da irin su Barau Jibrin Aumaliya.
Sun fi gwamna?
To mu a wajenmu sun fi gwamna. Me gwamna zai shigo ya mana? Ya tsaya kawai a jam'iyyar shi, mu tunkari zaɓen 2027.
Eh, amma ba ci ga ƙarin ci gaba ba ne ba a ce jam'iyyar ma a gwamnatin Kano din ta APC ce gaba ɗaya?
Ci gaba ne a wajenmu, amma mu ba za mu so su dawo ba, amma in sun dawo muna maraba da su. Amma mun san irin zaman da rami da su da sauransu.
To amma a Kano ne kawai za ka ji an ce gwamna zai dawo ba a murna da dawowarsa, watakila ko saboda tumbin giwa.
To mu a siyasance dawowan Abba a wajenmu ba abu ba ne wanda Ci gaba ba ne.
Ba ci gaba ba ne ne.
Ci gaban kawai a siyasance tsaya a jam'iyyarsa ta NNPP mai kayan gwari, mu ma mu tsaya a namu jam'iyyar tamu mai albarka APC.
Eh, kayan gwarin ai ta da ne, yanzu ta koma littafi. Eh, yanzu logon ya koma. Watakila irin wannan yarfe da kuka yi ta yi musu a baya shi yasa kila aka yi canji zuwa karatu da littafi. To amma bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Muka dawo ina so za mu shiga cikin Kano ɗin nan sosai don mu gama irin barazana ko ƙarfin gwiwa da kuke da shi wajen lashe zaɓe mai zuwa, ko da ba tare da Abba ba kamar yadda ka faɗa.
To ba Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa Honorable Aliyu Abba, wanda muke duba wannan maudu'i na barazanar ƙasar Amurka a Najeriya da kuma sauran batutuwa da suka shafi siyasa da makamantansu. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Lamu barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan barazanar shugaba Trump na Amurka ga Najeriya da kuma wasu manyan batutuwa da suka shafi siyasa a ƙasar, tare da matashin ɗan siyasa Honorable Aliyu Abba, wanda ɗan jam'iyya mai ci ne na APC. To, Honorable Abba, barkamu da dawa.
Barkanka dai, ranka da dai.
To madalla. A mu kalli mu je jihar Kano din, ina so mu karkare wannan. Kana bugun ƙirji, ko in ce yawancin ku 'yan jam'iyyar APC kuna bugun ƙirji da cewa ko babu Abba ko ba Kwankwaso a Kano, kuna da wato ƙarfin gwiwa za ku sake lashe zaɓe a 2027, alhalin kuma yanzu nan aka kada ku a 2023, wanda kuma ma su ke ƙasa ko ke saman kujera. Me ya ba ku wannan ƙwarin gwiwa a yanzu da kuke ganin cewa ba matsala ba ne sake dawowa cikin gidan gwamnati?
Eh to, alal hakika abin da zaka duba irin zaɓen da aka conducting a jihar Kano, an yi zaɓe ne zaɓe cikin kima da nagarta, wanda ba na tunanin ma an yi zaɓe a Northwest gaba ɗaya mai tsafta a irin zaɓen da aka a jihar Kano. Wannan bayan Allah Gawuna da Garo fa suka producing ƙuri'a, halastattun ƙuri'u 900,000 da ɗigaga. Shi kuma gwamna mai ci ya tsara su da ƙuri'a miliyan 1 da wani abu, wanda muna ganin wannan zaɓen ma mu kaman an zalunce mu ne, ko in ce an zalunci al'ummar jihar Kano, don ba ma jam'iyyar APC ba, al'ummar jihar Kano aka zalunta. Kuma muka ɗauki wannan ƙara ko kuma wannan zaɓe, muka je kotu muka
gabatar da
gabatar musu, kuma suka duba kokenmu daga tribunal, suka collecting duk data da sauransu, aka tafi appeal. To a tarihi in ka duba a alƙalima na zaɓe, ba taɓa kai zaɓe har stage ɗin da ya kai appeal court ba kuma wai Supreme Court ta kasa ba da ko ta affirming verdict.
A ce Supreme Court kuma
So ka
A samu nasara a kotuna uku, amma sai ɗaya ta ƙarshe
ta ƙarshe ta samu failure. So abu ne wanda muna ganin kaman an dai abin da aka yi, wanda shi ne ƙara ba mu ƙwarin gwiwa 2027 za mu fito da ƙarfin ikon Allah mu karɓi jihar Kano, mu kori kuma shi kuma Abba daga gidan gwamnatin jihar Kano.
Abba. To amma idan aka ce kamar yanzu misali, bari mu karkare da kotun, wasu na ganin kila maslaha aka kalla kar a samu yamutsi da tashin hankali. Wannan ra'ayin ne gare ka?
Eh to, kusan mutane da yawa suna kallon wannan abun. To kaga an kalla maslaha ne, to an san ga wanda ya ci zaɓen fa kenan, amma ana tunanin aka karɓa kamar za a iya samun problem ko wani abu. Kaga na ji daɗi da ka kawo wannan pointin. In har dan maslaha aka kalla, to an samu maslaha kuma ga wanda ya ci, me yasa ba ɗauka an bashi ba? Sai a ce an duba maslaha ko kar a samu yamutsi da sauransu. Yamutsi da wa za a samu?
Wanda suka riga suka hau suka baza kayansu a cikin gwamnati, suka yi mukamai, ai su za su yi hayaniya.
To ai ba a kansa aka fara ba, an yi a jihohi da dama wanda kuma ba abin da ya faru.
Amma ba na arewa. Ba a taɓa ƙwace zaɓen gwamna a arewa ba.
Eh to, ba kwacewa aka yi ba, kotu ce, kuma in har sun yarda da kotu, ai a da 2019 sun je kotun. To mu ma dan mun je kotun, kotu ta mana adalci ta ba mu zaɓen mu, sai su ce an musu rashin adalci ko wani abu.
Ba ta da ma amfani kenan kotu in har dan na kai ƙara an karɓar min haƙƙina a wajenka ka ce a adalci ba da sauransu. Adalcin ɗaya ne, shine a ba mu wannan zaɓe da muka yi ko muka ci 2023 kuma aka yi abin da aka yi. Shi sa muke da hope da ƙwarin gwiwa 2027 za mu dawo da ƙarfin gasken Allah yadda mu shi kori mai girma gwamna daga gidan gwamnatin jihar Kano, insha Allah.
To amma har kawo yanzu wasu na ganin ba ku da tsayayyen ɗan takara na da zai yi muku takara a jam'iyyar APC a jihar Kano. Ko dai har yanzu lokaci ne da saura?
Eh to, lokaci ne bai ba, amma ni a ra'ayina, tunda kaga ina da ra'ayin da zan iya faɗa a matsayin kashin kaina da sauransu, ba mu da wasu 'yan takarkaru da suka wuce Gawuna da Garo wanda suka mana ko suka ma jam'iyyar APC takarar 2027.
Wancan zaɓe na farko, Da uku.
Amma duk wanda yake neman takara a jam'iyyar APC na gwamna ba za mu hana shi ba, yana da dama, yana da haƙƙin fitowa takara, amma ba wanda za mu ba su dama wanda muna ganin za su yi da gaske kuma sun yi mun gani da ya wuce waɗannan mutane biyu.
Kamar su waɗannan. So amma ga shi Deputy Senate President, ko mu ce mataimakin shugaban majalisar dattawa, yana da muradi bisa ga dukkan alamu, don tun yanzu mun fara ganin al'ummarsa suna kiraye-kirayen ya tsaya takara, kuma shi ya fi cancanta, shi yake da kuma connection da ake cewa daga sama. Kana wannan ba zai fi sauƙi kawai shi ya yi takarar ba, su waɗancan iya so a naɗa su a mukamai?
Eh to, connection da kake magana ba connection ba ne yake cin zaɓe. Ko a 2027 wayannan mutanen, nagartattun mutanen nan, shi Gawuna da Garo, al'ummar jihar Kano ne masoyansu na hakika na gidi suka fito suka kada musu kuri'a. Ba wai muna maganar Abuja ba da sauransu. Kuma ni a shawarci inda zan ba shi mai girma Deputy Senate President, shi Barau I Jibrin Maliya, ko kuma inda ina da kusanci da shi, zan roƙe shi ne in ce mai ya bar mu wayannan ko ya mara musu baya, kannan shi, shi Gawuna da kuma Murtala Galadima Garo, wannan tikiti na 2027. Ina kuma mai fatan zama shugaban majalisar dattijai 2027.
To gaba ɗaya ma?
Eh.
Kana wato a shawarar ka ya sake dawowa dai majalisar dattawa?
Majalisar dattawa, ina mai fatan samun shugaban majalisar dattawa, amma takarar gwamna ina ba shi shawara ko kuma ina roƙonsa da ya bar ma wa'annan kannansa kuma ya mara musu baya saboda samun ko nasarar jam'iyyar APC 2027.
Dawowar su Sanata Kawu Sumaila da waɗansu 'yan majalisu da aka yi a kwanan baya a wannan kamar ya ƙara wa tafiyar ku armashi ta jam'iyyar APC, watakila da kuke ganin ba ku da haufi a zaɓe mai zuwa, duk da cewa ka nuna dawowar Abba ko shi Kwankwason kansa ba wai kayan gabas ba ne.
Ba shi da wani amfani gaskiya a wajenmu. Kuma dawan su Kawu, an ka kula ba fa raguwa muka yi a cikinmu ba.
Ba raguwa kuka yi?
Eh, karuwa muka yi.
Eh, karuwa.
Kuma karuwan da muka yi daga opposition ne, kuma irin su Kawu Sumaila su sun san waye Kawu, mun san waye Kawu, mun san irin role ɗin da ya play a zaɓen su na 2023, kuma su ma sun sani. Akwai kuma 'yan majalisu irin su shi Ƙofa, akwai irin su na Dalan nan da sauransu, kuma akwai 'yan majalisu wanda in Allah da kafin Disamba nan na faɗa ma gwamnoni ma daga arewa da su fito, su ma in Allah da muna musu marhaba, wanda maganganu ko kuma yiwuwar komawansu ma ya gama nisa, kawai jira muke a sanar officially ma al'ummarsu kuma su zo majalisa a hukumance gaban shi majalisan shugaban majalisan dattawa ko kuma majalisan wakilai ya karɓe su a matsayin halastattun 'ya'yan jam'iyyar APC mai albarka.
Wasu na ganin kamar akwai baraka tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban wannan jam'iyya ta APC a Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi Gawuna ɗin, wanda wasu suna ga wannan takun saƙa ita ta hana ma Gawuna ya zama minista a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu da makamantansu, watakila ya tattare shi don ma kar ya kai ga haskawa don ya yi ƙarfin da ma zai zo ya sake cin zaɓe. Kai ya kake kallon irin wannan zarge-zarge?
Ba wani takun saƙa, amma mutane da yawa za su iya ce ma akwai wani takun saƙa, saboda shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne wanda kullum in ya samu Allah, in bai samu ba Allah, kuma mutum ne wanda ni zan iya ce ma duk Najeriya ba ɗan siyasa da zaka je gidan shi a maganan shi 100 baka samu 50 ya kama Allah kusa ba. Yana da tauhidi kuma yarda da Allah ne mai yi kuma Allah ne mai hanawa da sauransu. So ina tsoron Rigima da irin wayannan mutanen, ko kuma ka yi tunkari rigima da irin wayannan mutanen, saboda su Allah ne mai musu. Shi sa nake da yaƙini 2027 muna kyautata ma Allah zato zai kuma masa, kuma wannan jinkirin zai zama mai alheri a wajensa.
To amma kai me yasa kake ga bai samu minista ba, tunda duk ministocin da aka turo daga Kano din ba wanda ya kai shi kwari da jama'a, amma kuma ga su?
Shi sa na ce ma rabo, maybe ba shi da rabon samun ministan ne ya samu wannan mukamin shugaban zartarwa na babban bankin ba da lamuni na Najeriya.
Amma ba Ganduje ne ya tare shi ba?
Ko kusa, ko kusa babu wata magana.
Ka san dai akwai wannan zargi ko?
Ya to ma yan adawa ne suke wannan zargin, kuma ba za mu hana su wannan zargin ba, amma magana a cewa Ganduje baya son sa ko na abu da sauransu, ko kusa.
Bai taso ba.
Eh, in ka kula da shi ma dan uwansa shi Murtalan, a Murtala Galadima Garo, ba wani mukami ma shi da ya rabuta da shi, amma hakan bai sa ya daina hidimta ma al'ummar jihar Kano ba da kuma 'yan jam'iyyar APC da ma wa'anda ba ma 'yan jam'iyyar APC ba. Kuma he's doing well, ba wani rashin kyan gani ko rashin kula ko na abu da sauransu. Yana ci gaba da mu'amalarsa da kuma tafiyar da siyasar shi ko da ya saba yi na yau da gobe. So ba wani abu da ya canza.
Da yake lokaci ya fara hararen mu, na san ita jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta adawa mai ƙarfi a Najeriya da kuma take da barazana, duk da ka yi maganar ta ɗazu sama-sama, amma duk da Kano bata karɓi wannan ADC din ba don ba mu ga ta taka rawa ba, amma wasu jihohin fatuni ADC nan ta shige su kuma za su iya zama muku barazana. Ba tun da ka ce jam'iyyar PDP ta mutu, to watakila tsakanin APC ne da ADC za a yi karan batta.
To abin da nake so ka gane, duk Najeriya ina ne kake ganin tana da wani ƙarfi ita jam'iyyar da ADC? Kuma za ka duba suwa a cikinta.
Ba inda take da ƙarfi.
Ba wani inda take da wani tasiri ko ƙarfi. Kawai dai irin ƙarfi ne na midiya a haska a cewa ne yana bukatan zai da, saboda duk wanda ya fita daga jam'iyyar PDP zaka ga ana tunanin wai zai koma jam'iyyar ADC, kuma sai a ga ya koma jam'iyyar APC.
APC.
So ni shawara ma nake ba su, duk wanda yake da wani yunkuri ko sha'awan koma jam'iyyar ADC, a kare yamma yi wannan kuskuren ya da jam'iyyar APC, don kamar babban kuskure ne zai yi a siyasance.
Me yasa?
To ga inda kake ganin jam'iyya ce mai ci, kuma jam'iyya ce wanda tana ma al'umma da talakawan Najeriya abun da ya kamata da tsari irin na shugabanci, kuma tana tafiya da dimokuraɗiyya. To me za ka je ka ko ka shiga fatin da kansila ma bata da shi, balantana dan majalisar jiha ko gwamna?
Eh to amma dama ce ta takara da watakila in kowa zai dawo APC din, waje ne da zai cinkushe, kuma wani ba zai samu damar in gwamna zai tsaya, in ma shugaban kasa ne. Wannan dalili ke sa watakila.
Ba ma kawo maganan wani cinkushewa, mu jama'a muke so. Kuma wannan dawon da ake yi shine yake ƙara tabbatar maka da kafuwar APC da kuma talaka sun yarda da shugabancin da shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Tinubu yake yi. Wannan ƙwarin gwiwa yake bamu kuma da confidence cewa 2027 bamu da wani barazana.
To a ƙarshe, menene fatanka ga ko kuma abin da kake kallo cikin mintoci 2 dai ko 3? Bari mu ga menene abu biyu ko uku da zaka gaya mana na daidaituwar demokradiyya a ƙarƙashin shugaba Tinubu da tun ɗazu kake bugun ƙirji da wani.
Daidaituwan dimokuraɗiyya shine a ƙarƙashin shi shine abin da yake kamar na kamanta adalci a mashugabancin shi.
A ƙarƙashinsa, Duk da wahalan da 'yan Najeriya ke sha.
Yanzu ka duba kayan abinci yadda ya kare. Masara ana sayar da ita da nawa? Irin su wake ana sayar da shi nawa? Amma yanzu in ka je kasuwa ka gani, duk waɗanda suka sai abincin suka ɓoye. Wani ya sai abinci tirela kaza don ya siyar ya samu kaza, amma sai abincin ya zo ya crashing. Wannan kaga kaman kwarewa ne da kuma tsari na shugabanci irin na shi mai girma Asiwaju Bola Tinubu.
Amma dala ta ƙi karyewa ita ai tana.
Tana karyewa ita ma, wanda muna fatan kafin Disamba in Allah da za ta da 1,000 ko ƙasar ma da 1,000 insha Allah.
To a ƙarshe, ana zargin shi shugaba Tinubu da gwamnatinsa ta Yarbawa ce, wanda kowane mukami kawai za a ga, har hatta sabon babban hafsan soji da aka ga an ma ƙara Walikafarsa ne kawai gaba, shi ba a canza shi ba, Bayarbe ne.
Eh, to wannan kwarewa ne irin na shi mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu.
To kwarewa ce hakan ma.
Amma in ka duba irin wannan abin ya faru da mu fa a arewa zamanin mulkin marigayi Muhammadu Buhari, irin abubuwan da yi, kusan duk wani key political appointment da ya ba ma 'yan arewa, shi Tinubun yake yanzu. So ina ganin ko kai ne ka samu shugabanci, zaka fifita maybe yankinka ko kuma wannan ɗinka da sauransu, wanda ba wai muna ɗaukan wannan a matsayin wai bangaranci bane a siyasance.
Amma haka ya kamata a dimokuraɗiyyance? Ba bangaranci ba.
Ba bangaranci bane. In har ka yadda Buhari yayi, to dan kaga Tinubu yayi, bai kamata ma ka yi magana ba ko ka ce wani abu.
A shi Buharin kansa ma ana ganin ba mutum ne da ya lakanci siyasa din sosai ba, shi yasa watakila ya haka. Amma duk da ya yi, amma ya fifita wasu manyan mukamai a cikin Yarbawa, hatta ministansa ta kuɗi ta farko da ministan ayyuka da ministan wutar lantarki da manyan ministoci ya bawa kudanci.
Ni ma na kallon wannan abun a matsayin wani abu na da zan yi wani tsokaci ko na abu akan shi, tunda na yadda Buhari ya yi kuma shekara 8 yana mulkin shi, shi kuma shugabanmu na ba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai wuce shekara 2 da wani abu ba a kai. To ina ga sai mu ƙara bashi dama da kuma lokaci akan abubuwan da ya sa gaba na alheri.
Dama, To Watakila nan gaba kai a tunaninka zai yi balancing ya shigo da 'yan arewan da dama.
Ina da tabbacin haka insha Allah.
To madalla, muna godiya bisa ga wannan gudumawa. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan, da fatan sai mun sake aika maka goron gayyata don sake kallon wasu abubuwa ɗin na siyasa.
Insha Allah. To ina godiya sosai.
To madalla, masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a cikin shirin da muka tattauna na wato wannan maudu'i kamar yadda kuka ji, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa da mu. To a madadin bakon namu, wato matashin ɗan siyasa kuma ɗan jam'iyya mai ci na wato APC, Honorable Aliyu Abba, a madadin Mr. Obit da kuma Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, yayin da Aisha da kuma Febo da Emino suka sada mu da ku, a madadin Mr. Ruben Okala, babban shugaba na wannan kafafe wato na Kaftan, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masala.